Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Jama'a masu kallo, a wannan makon za mu ci gaba da kawo muku ziyara da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa yake kaiwa zuwa ga gwamnoni da manyan malamai a jihohin Najeriya. A wannan karon za mu kawo muku ziyara da ya kai zuwa garin Sokoto da kuma Kebbi. Jama'a, a dakace mu.
Ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gwarzon Daular Usman. Aikin hajji ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Professor Abdullahi Saleh Pakistan da sauran membobin shi da suke tare da domin yin ziyara ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency. Mai girma gwamnan na son ɗauki wannan dama domin mu buɗe wannan taro da addu'a.
لدنك ذرية طيبة إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام.
Bukar Baba Gana, wanda shi ma darakta ne na administration a ƙarƙashin wannan hukuma.
Muka kawo muku ziyara domin mu gaya muku halin da muke ciki da kuma irin wato agajin da muke buƙata daga wajen ku domin wannan aiki ya yi nasara. Mai girma gwamna, yau kwana 103 kenan da na shiga ofis tun daga lokacin da aka naɗa ni. Tun daga wannan lokaci na zo na tarar da gidan nan akwai abubuwa da dama wanda kun fi ni sanin labarinsu na damuwoyi da aka samu a ainihin baya. To waɗannan abubuwa su suka jawo ba mu iya kawo wannan ziyara ba sai yanzu a makare. Muna ba da haƙurin zuwanmu a makare domin plan ɗina shine daga zuwa na in zo gare ku faɗa muku halin da muke ciki da kuma irin abubuwan da muke ganin sai kun sa baki domin su yi inganci kuma su yiwu. Babban niyyar mu abu biyu ne. Abu na farko, yaya za mu yi mu amsa sunanmu na hukumar jin daɗin alhazai, duba da irin ƙorafe-ƙorafe da maganganu wanda na tabbata wasu ba kwa jin daɗinsu da ake jinginawa zuwa ga wannan hukuma, wanda muke ganin cewa akwai buƙatar mu rugo mu zo gare ku domin ku taimaka mana mu cancanci wannan suna da ake bamu, wato na jin daɗin alhazai. To plan ɗina na farko, ya za mu yi mu amsa wannan suna? Mun fara da ya za a yi a rage kuɗin da alhazai suke biya, domin muna ga wannan zai jiyar da su daɗi kuma zai sa a samu adadin da ake buƙata wanda za su je su yi aikin haji. Abu na biyu da muka sanya a gaba, yaya za mu yi sabis ɗin da za a yi ma alhazai a Madina, a Makka da mashayar gaba ɗaya Ya za mu yi wannan tsari ya gamsar da su, ya sa su farin ciki, su yi aiki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba tare da sun sami damuwoyi irin wanda aka saba samu ba. To, mu jiyar da su wannan da kuma sama masu sauƙin abin da suke biya kafin su iya zuwa yana daga cikin abubuwan da muka sanya a gaba. Da haka nan muka fara tattaunawa da masu kamfanonin jiragen sama, muka dage lalle su rage kuɗin da suke cajar alhazai, kuma alhamdulillahi mun samu kaiwa gaci da waɗansu daga cikinsu, wanda muke roƙon mai girma gwamna ya sa baki a duk inda ya kamata domin sauran ma su ba mu haɗin kai don a samu wannan nasara. Abu na biyu, muna ta ƙoƙarin mu ga cewa mu'amala da muke yi da dalar Amerika, musamman wajen biyan kuɗin jirgi, tana taimakawa wajen wato ɗaga yawan kuɗin da alhazai suke biya, kuma yana jawo wa kwamishin ɗinmu da hukumominmu na jihohi matsala sosai. To wannan ya sa muka ɗauki mataki na bibiyar masu kamfanonin nan, kuma mun kai matsaya da waɗansu daga cikin su ma sun yadda yanzu a ajiye maganar dola a gefe ɗaya, a ci gaba da mu'amala da naira kawai. Mun samu fahimtar juna da waɗansunsu. A nan ma ta hanyar shi ainihin wato ɗan uwanmu, na san za a samu labarin waɗanda muka kai gaci da su da waɗanda kuma muke kan hanya insha Allah, don roƙon mai girma gwamna ya sa baki domin a sami wannan nasara. Allah ya taimaki mai girma gwamna, akwai tsari da hukuma take da shi, hukumar alhazai, na Hajj Savings Scheme. Wannan tsari tsari ne mai kyau, amma har yanzu ba a fahimce shi ba, kuma akwai buƙatar a fahimce shi. Tsari ne wanda zai taimaka masu ƙaramin ƙarfi su yi planning ɗin da za su je aikin haji nan da shekara 5 ko ma shekara 10 ko shekara 4, gwargwadon yadda ya tsara ma kansa. Zai riƙa zuba kuɗinsa. A da muna amfani da banki ɗaya ne, amma yanzu akwai bankuna da za a shigo da su, amma kusan kai ƙarshe da su, irin su Lotus, irin su Taj Bank da makamantansu, za su shigo cikin wannan tsari don su ma alhazai masu niyya su je su riƙa aje kuɗinsu a nan. Waɗannan bankuna za su riƙa juya kuɗin, ana saka masa ribar da ya samu daga kuɗin da ya ajiye a cikin akawun ɗinsa, shi kuma yana samuwa yana ƙarawa. Daga nan sai ya samu ya biya buƙatarsa nan da shekara 3 ko 4 ko abin da ya zaɓa wa kansa, ya samu ya biya wannan kuɗi. Wannan tsari mun same shi da ganin amfaninsa, yadda ya wa mutanen Malaysia amfani, ya wa mutanen Indonesia amfani, muke gani ya kamata kuma ya amfani mutanen Najeriya. To, tsarin bai sami wato fahimtuwa ba ga jama'a. Da yawa muna samun mutane su kawo kuɗi a wannan shekarar kuma su zuba a akawun ɗinsu na Hajj Savings Scheme, kuma suna buƙatar su tafi bana. To, wannan muna ta bakin ƙoƙarinmu mu wayar da kansu yadda tsarin yake, inda mutum yana son ya tafi bana ga inda zai sa kai kuɗinsa, in mutum yana son ya wa kansa planning na wasu shekaru ga inda zai zuba kuɗinsa. To, abin da muke roƙo, kamar yadda muka roƙa da muka je wajen manya-manyan sarakunanmu, mun roƙe su su yi amfani da damarsu, su umarci iyayen ƙasa da malamai a hudubobinsu da karatuttukansu a wayar da kan mutane akan wannan tsari da kuma irin amfanin da yake da shi. To, babu shakka, muna ganin ana samun ci gaba, amma duk da haka muna roƙo ainihin wato a sa mana baki domin ƙara umarnin a wayar da kan mutane. Mu za mu yi namu, kuma muna roƙon mai girma gwamna shi ma ya sa baki. A ƙarshe, Allah ya taimake ka mai girma gwamna, akwai abubuwa da muka zo muka taras na irin damuwoyi da manya-manyan shugabanninmu suka samu a bara lokacin da suka je aikin haji, dangane da gurin da ainihin suke sauka a nan Mashair, wato Mina da kuma Arafa. An samu matsaloli da dama sakamakon wato rashin tsari da ya gudana. To sai muka tura, muna fatan takardar mu ta zo, wanda muke roƙon dukkan wanda Daga wannan cabinet zai samu yake da niyyar zai je aikin haji, muna son mu sami list ɗin da wuri, mu je mu yi ƙoƙarin kama muku gurin da ya dace. Akwai tent A plus, akwai tent A kawai, akwai kuma tent B. Waɗannan gurare nan ne manyan muhimman mutanenmu suke sauka a wannan kwana 3 da ko kwana 2 da ake yi a Mina. To bara an samu damuwoyi da yawa wanda muke ƙoƙarin mu kauce musu. Mun aika dukkan takardunmu zuwa gurare daban-daban, kamar jihohi da majalisar dattijai da ta wakilai da ma presidency duka da sauran gurare, domin mu samu list ɗin da wuri, mu samu kuma financial commitment shi ma da wuri, domin a je a kama gurin a yi booking. Kuma muna da tsarin da muka yi na tsare gurin don kar a sami wata damuwa bayan an je an kama. To muna roƙon idan Allah ya sa an tantance waɗanda suke da niyya, mu sami ainihin wato response da wuri domin ɗaukan mataki da kuma yin shirye-shiryen da suka dace akan wannan buƙata.
Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, sauran management team nashi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shike Professor ya riga ya magana, kuma abin da duk ya faɗa gamsasshe ne. Ba wani dogon jawabi gare ni ba sosai, saboda abubuwan da suka faru a bakin gwargwado. Nan hukumar alhazai tamu ta jiha ƙarƙashin jagorancin Musa Yaro da kuma hukumar alhazai ta ƙasa bakin gwargwado na da masaniya da abubuwan da sun ka faru bara. A na da masaniya saboda aka yi na cikin waɗanda suka yi jagoranci cikin zuwa wurin vice president har zuwa wurin shugaban ƙasa. Kuma duk abin da aka yi saboda zamantakewa ta ƙwarai da amana da tsakanina da vice president da kuma shugaban ƙasa ya sa wasu abubuwa aka samu nasara kansu. Mu nan ba sai mun faɗi ba, a san professor musamman da kai da Professor ya ga wanda yake maƙwabcinmu ne, wasu AB waɗanda a cikin gida kusan abin da mun kai a hukumar alhazai game da abin da shafi aikin hajji na bara. Kuma na tabbata ma Professor da cewa wannan abin za mu ci gaba da shi.
Allahu akbar.
Kuma in Allah ya yarda za mu goyi bayan jagorancin nan naka. Da duk hannunka bai kai ba, sai Allah ya yarda namu zai kai.
Insha Allah, insha Allah.
Na da gwamnoni musamman wanda muke aiki tare na kud da kud.
Masha Allah.
Game da abin da ya shafi sha'anin aikin hajji da kuma wasu abubuwa musamman wanda suka shafi mu. Na tabbata ma da sunan Allah so za mu goyi bayan
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Idan duk aka gani yana da nauyi, to Allah sai ya Allah ya yarda za mu shiga ciki tabbatar da cewa jagoranci.
Insha Allah, insha Allah.
An tsaya ne an duba kusa da matsalolin da suka faru, an ka zaƙulo an ka kawo. Ba wai saboda komai ba, saboda ku gyara kurakuran nan.
Insha Allah.
Saboda haka, Professor, na san kuna da a lot of challenges.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ana kallon mina na za ku iya yi bana. Allah ina son zamana kun nuna cewa zaƙulo ɗin da an kai aka ba ku wannan jagoranci. Ku nuna cewa lalle lalle za ku iya wannan.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Aikin hajji mun san abu ne mai wahala. Amma dai Allah so, saboda wealth of experience da aka gare ku, mun san cewa in Allah so Allah zai taimake ku.
Insha Insha Allah.
Ku sauke wannan nauyi.
Insha Allah.
Saboda muna yau za a buɗe
musabaka ne.
An ce kuma sarkin musulmi ya ce shi don dakata nan.
Masha
Ina da wasu maganganu, amma dai na bari in Allah so mun haɗu Abuja.
To.
Sai zan sa Faruku ya abuna.
Insha Allah, insha Allah.
Don in ba da waɗannan shawarwari.
To, insha Allah.
Mun gode, Allah saka.
Amin.
Agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Kuma Sarkin Yamma, jagoran tafiyar al'umma ta wannan jiha mai albarka siyasance, masu girma muƙarrabai da 'yan uwa da abokan arziki na mai girma sanata, 'yan tawaga waɗanda muka zo tare. Mai girma, Allah ya kawo mu wannan gari na Sokoto, kuma ya ƙaddara mana zuwa wannan gida mai tarin albarka domin mu gaishe ka, domin jaddada zumuncin da ke tsakaninmu tuntuni, tun kafin Allah ya kawo mu wannan matsayi. Sannan kuma mu gaya muku abin da ya zama dole mu gaya muku na shirye-shirye da muke yi dangane da zuwa aikin hajji na wannan shekara da ke gaba, wato 2025. Shirye-shirye sun yi nisa ƙwarai. Tuni mun gama da zaɓar jiragen saman da ya kamata mu yi amfani da su, amma bisa ƙa'ida dole sai mun tura wa na sama da mu, wato can fadar mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, domin su yanke hukunci na ƙarshe dangane da waɗanda za mu yi amfani da su da kuma amincewa. Game da waɗanda za su hidimta wa alhazai wajen harkar abinci da masaukai da sauran gurare a mashair, shi ma aiki ya zo ƙarshe. Kwamishina Faisal shi ne wanda yake jagorantar wannan, kuma kusan shi ma abin da ya rage an riga an kawo mana report, to kuma muna halin tafiya, sai mun koma mu je mu gani domin shi ma a yi maganar ƙarshe a kansa. Allah ya taimaki mai girma sanata. Wato mun zo mun tadda abubuwa da yawa wanda mun san kun fi mu saninsu, wanda muka tarar a wannan ofis, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan ziyara ta zo a makare. Ba haka muka so ba, mun tsara daga zuwa mu zo mu same ku domin a ɗora mu akan hanya, domin mu yi abubuwan da za mu yi su zama daidai. To amma da larurai da muka zo muka samu iri daban-daban, kuna sane da abubuwan da suke faruwa na bincike-bincike iri daban-daban sakamakon abubuwan da suka faru a baya. Mu abin da ya shigo da mu cikin wannan bincike-bincike, saboda shugabancin da Allah ya ba mu a gurin, ko da mu aka yi ko ba da mu aka yi ba, dole ne mu je kuma mu amsa tambayoyin da za a yi mana gwargwadon abin da muka sani. To Allah ya taimake ka. Babbar manufar da muka sanya a gaba a wannan amana da kuka ɗora mana, abu biyu ne mafiya girma. Abu na farko dai, wannan tsadar da aikin hajji ya yi ta dame mu. Mun zo da dabaru iri daban-daban da muke ganin za mu yi amfani da su, in Allah ya taimake mu, mu iya sauko da wato farashin aikin hajjin nan daga yanda yake. Kuma wannan kowa ya san abin da ya sa ya faru, sakamakon matsalar da ta damu nairan mu ce, wato a gaban dalar Amerika. Shi ne yake jawo kullum abin yake daɗa sama. To muna ta bakin ƙoƙarinmu, na farko dai muga cewa su masu jiragen sama ɗin nan sun rage wato ainihin kuɗin da suke cajar alhazai. Tunda mu an ce mana hukumar jin daɗin alhazai, mun tabbata kowane alhaji zai ji daɗi idan muka yi ƙoƙari aka rage masa abin da ya kamata ya biya. To alhamdulillahi, mun cimma matsaya da waɗansu daga cikin masu wannan jirage, sun yadda za su rage mana, har ma mun yi matsaya da su. To amma da yake muna ci gaba da ƙoƙarin tuntuɓar sauran, muna roƙonku ku shigo domin muryarku ta fi tamu nisa, kuma maganarku ta fi tamu ƙarfi.
Abinda kamar yadda malam ya faɗa, abinda yaro wato ya hango sai ya taka itace, to babba ba sai ya taka komai ba. To muna roƙonku ku shigo domin aikinku ne, duk abin da ya sauƙaƙa ma al'umma da shi aka san ku.
Wannan shugaba da ya jawabi, abin da ya faɗa kusan ya fi ni sanin harkar hajjin gaba ɗaya. Ko ba komai dai shine shugaba na hukuma kuma farfesa na ya zo ya tun kafin ya zo ya san wurin, kuma yanzu ya ga kan faluka da kuma ni ban karanta su, ban gansu ba. Duk abin da a shakwa ciki ya gani ya jiya, kuma da yardar Allah ya yi maganganu da ke duk mai hankali ya ji su ya san cewa an yi zaɓe na gari. Da yardar Allah, Allah zai kawo mafita bisa kuma abin da muke. Matsala duk amma ta farko shine tsada hajji. Duk wani hajji ya yi tsada, ya yi tsada. Amma hajji kuma matsayin hukuma ba kurun aiki da ku yi, kuna hajji kuma ku ba gwamnati shawara. Shugaban ba mata shugaban ƙasa mai kula da hukuma ku musulmi, shugaban ƙasa musulmi. Kuma gwamnati gaba ai amfanin ta saurari koken jama'a kuma ta yi musu abin da an maslaha gare su, inda gwamnati ce ta ko ina ta.
Dubun aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah, jama'a duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Na agaji da dubun hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin su na himmato.